Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
Zuba mata idanu kawai ya yi yana kallon yadda duk ta fita hayyacinta. Da sauri ta ƙaraso ta kama hannayensa. Farin ciki ya gaza barinta ta furta komai. Ya ɗan shafi fuskarta ya ce, "Kin ga yadda kika rame? Kin ci abinci?" Baba Marka da ta gama zaginsa a zuciyarta da 'yan iska ta yi caraf ta ce, "Yauwa, gara da ka zo. Ta ƙi ci ta ƙi sha, wai saboda Suleiman." Murmushi ya ɗan yi sannan ya jawo hannunta suka zauna a tabarma. "Kin ga dalilin da ya sa bana so ki nesa da ni ko? Babu mai iya kula min da ke a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Ki tashi mu tafi gida." Baba Marka ta yi masa ta ƙaraso ta zube tana gaida shi. A natse ya amsa yana ƙare mata kallo. Ihsan babu kunya ta tattaro ya nata ya nata ta fito wurin mota ta bar su suna sallama. "Mu je gidan su Suleiman ko?" Da sauri ta girgiza kai ta kamo hannunsa tana so ta yi kuka. "Shikenan, kada ki kukan, mun fasa zuwa." Duk yadda ta so ta haɗiye hawayen, hakan ya faskara sai da suka zubo. Bai ce mata komai ba. Duk suka shiga mota suka ɗauki hanyar Kaduna. Sai da suka yi nisa sannan ya jawo ta ta kwanta a gefen kafaɗansa. Sai kuma a lokacin ya tuna da Abba. Tsoro da fargaban abin da zai gaya masa suka shige shi. A gefen wani restaurant ya tsaya ya siya mata abinci da abin sha. Sannan ya shigo ya miƙa mata suka ci gaba da tafiya. Kasancewar babu yadda zai yi ya iya ci, ita ke gutsura kazar tana sa masa a baki. Sai ya ce ta ci sau uku kafin ta sa masa sau ɗaya. Sai a lokacin wata natsuwa ta ziyarce su. Dukkansu sun yi kewar juna. "Gaya min jiya, kin yi tunanina?" Ta ɗago a sanyaye sannan ta ce, "Eh, na yi." Dukkansu ba su sake cewa uffam ba har suka iso gida. Abba yana zaune a falonsa ya ɗaga kai domin ganin wanda ke masa sallama. Shiru ya yi ya kafe su da idanunsa. Yana nazarin Irfan kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, "Me yasa ka ɗauko ta?" Irfan ya ɗan sosa kai ya ce, "Abba, yanzu ma da na je kuka na same ta tana yi." "Cewa na yi me yasa ka ɗauko ta? Amsa kawai nake tambayar ka, ba bayani ba." Ya kasa magana sai sunkuyar da kansa da ya yi. Ihsan ta ƙaraso wurin Abba ta durƙusa ta ce, "Abba, da bai zo ba zuciyata bugawa za ta yi ni ma in mutu." Abba ya ɗan yi murmushi irin nasu na manya ya ce, "Ihsan, ba za ki mutu a dalilin nan ba. Insha Allahu. Idan baki koyi zama da 'yan uwanki ba, sai yaushe za ki yarda da ƙaddararki? Ki yi haƙuri Ihsan, ki daina damuwar nan. Wanda ya mutu har abada ya mutu, kin ji? Addu'a kawai yake da buƙata." Kafin ta yi magana Zara ta fito. Tana ganin Ihsan ta yi tsalle ta ƙanƙame ta tana murna. Irfan ya haɗa hannayensa ya zuba musu idanu. Shi kaɗai ya san irin tunanin da yake yi. Sai dare Irfan ya ɗauke ta ya mayar gidansa. Tana zaune tana gyara kayansa da ya watsar ko'ina. Ya shigo idanunsa suna lumshewa. "Sannu da shigowa. Yauwa Ihsan." Bata dube shi ba ta ci gaba da gyaran da take yi har ta kammala sannan ta dawo kusa da shi tana dubansa. "Yaya, saukanmu ya kusa, me za ka yi mana?" Ware idanu ya yi yana murmushi. "Iye, Ihsan ɗina an girma fa. Yanzu gaya min me kuke so?" Ta ɗaga kanta sama alamun tunani sannan ta ce, "Ka siyo mana su chocolate da yawa tunda wanda kake kawo mana baya isar mu." Sosai yake dubanta yana murmushi. "Yanzu Ihsan, na yi zaton cewa za ki yi in ɗauke ku in kai ku ƙasar waje ko Dubai haka. Ku yi sayayya ku ga yadda duniyar su take." Tana dariya ta ce, "Duniya ta da tasu duk iri ɗaya ce, sai ɗan bambancin da ba za a rasa ba. Amma ni na fi son wannan duniyar, ita kaɗai ta fiye min ƙasar waje." Yatsanta yake kallo yadda take nuna shi a matsayin duniyarta. Jikinsa ya ƙarasa mutuwa ya ce, "Ni ne duniyarki?" Ta ɗaga gira, "Yes, kai ne duniyata." Kalma ce guda ɗaya ta wurga masa, sai dai girmanta ta wuce misali. Kalmar ta zauna masa a rai, zai ajiye wannan kalma a wuri mai matuƙar muhimmanci. Ya lumshe idanunsa yana nanata duniyata. Ya rasa mai zai ce mata da ya wuce zuba mata idanu. A hankali kuma ya ji ta yi magana cikin sanyi. "Umma ta gaya min za ka ƙara aure." Dam! Gabansa ya faɗi. Amma sai ya danne ya ci gaba da murmushinsa, wanda iyakarsa fuska. Ta ci gaba da cewa, "Idan har sai na amince Umma za ta yarda ka ƙara aure, ni na yarda. Ba ni da matsala akan ƙarin aurenka. Kuma insha Allahu da ni za a yi dukkan hidimomin bikin. Ka bar mana haɗa lefe ni da Zara. Wallahi za ka sha mamakin irin kayayyakin da za mu haɗa." Tunda take maganar yake kallon ta.
Bai yi mamakin iya tsara zancenta ba, don tun tana ƙarama Allah ya halicce ta da iya tsara zance kamar marubuciya. Ke kuwa baki kishin mijinki ne? Sau tari kina bani mamaki Ihsan. Ko duk ƙiyayyar da kike yi min ne ya jawo hakan? Tafukan hannun da ta sa ta rufe fuskarta, sannan ta buɗe tana dariya. Yaya, idan na yi kishin ma ba fasawa za ka yi ba. Idan na yi kukan na yi tunanin sai dai in cutar da kaina. Ina jin mata da yawa suna cewa duk irin tashin hankalin da mace za ta yi akan ta hana mijinta ƙarin aure sai ya ƙara. Ko da kuwa tana kwance ne a gadon asibiti. Idan da gaske ne, to me zai sa in tada hankalina? Kuma ni ma ina son ka auri wacce kake so, in dai na kasance mai adalci. Wacce nake so? Kina nufin ke ba son ki nake ba? Ihsan, idan baki amince akan in ƙara auren nan ba, ni kuma zan fasa. Sai in nuna maki abin da wasu matan suke faɗa ƙarya suke yi. Halin mazajensu kawai suka sani, ba su san naki ba. Ta ɗan dube shi ta kama hannayensa wanda har ta saba. Da wahala su yi magana har su gama bata kama hannayensa ba, ko kuma shi bai kama nata ba. Yaya, wallahi na amince ka ƙara aure, amma da sharaɗi. Da sauri ya ce, sharaɗin mene? Yadda ya matse mata hannu ya sa ta ɗan yi ƙara. Sai a sannan ya fahimci zafi ta ji, don haka ya sassauta riƙon yana dubanta. Yauwa, sharaɗina shine idan dai mu za mu haɗo lefe, to na yarda ka ƙara aure, wato ka auri Amira. Takaici ya rufe shi, tsantsar yarinta yake gani a idanunta. Kawai sai ya saki hannun ya koma ya kwanta. Shikenan, zan ba ku kuɗi ku je ku haɗo kayan lefen. Farin ciki ya tsirga mata ta ce, to ai ba mu san size ɗinta ba. Gaba ɗaya hirar ta gundure shi, don haka ya bata amsa ido a rufe. Duk abin da zaki siyo, ki sayi daidai jikinki, domin na ga har ƙafar ku iri ɗaya ne. Ihsan ta ɗan yi shiru tana so ta tuna da girman Amira. Sai dai da yake a fusace suka je, ba za ta iya tuna komai ba. Dole ta rufe babin, ta zaro wayarsa a cikin aljihunsa, ta danna lambar Zara, tana ɗauka ta ce, Zara, albishirinki. Zara ta amsa da goro. To yaya dai ya bar mana haɗa lefen bikinsa. Zara ta ɗan yi shiru tana tunanin me ya hau kan Ihsan ne. Kawai ta ja tsaki ta kashe wayar. Irfan yana kallon ta, ya ga yadda ta bi wayar da kallo, sai kuma ta basar. Rayuwar tana daɗa miƙawa Ihsan an tsunduma a karatun likita. Babu ji babu gani, a irin lokacin kuma Allah ya amshi addu'ar Irfan, ya samu muƙamin da yake nema ido rufe. A irin lokacin ne kuma Abba ya yi ritaya. Gagarumin biki za a yi na ban mamaki, wanda Abba da kansa ya shirya hakan. Biki biyu za a yi, da bikin ɗaura masa muƙaminsa, IG da kansa zai ɗaura masa muƙamin a can Abuja. Duk da wannan ba wani taro ba ne sosai, amma wanda Abba da Umma suka haɗa masa gagarumin taro ne na ban mamaki. A babban ɗakin taro na Arewa House za a gabatar. Kowa ka gani kansa ya ɗau zafi, musamman Zara da Ihsan. Ihsan ta kwaso wasu kaya za ta kai ɗakin Umma, ta ji tattaunawan da ya ɗaga hankalinta. Yanzu Irfan, ka san dole da matarka za ka tafi gaban IG a ɗaura maka ƙarin girmanka. Duniya suna gani suna ɗauka. Ta yaya za ka je da Ihsan? Ko dai za ka tafi da Amira ne? Tunda ita za ka aura. Ko me ka gani? Irfan ya dubi mahaifiyarsa ya ce, Umma, anya ke ce kuwa? Babu inda ba zan shiga da Ihsan ba. Wallahi Umma, zan nuna ta a idon duniya ba tare da na ji ko ɗar ba. Amira kuma bata isa ta taka wannan matsayin ba, ko da kuwa a ce na aure ta ne. Umma, don Allah mu bar maganar nan. Umma ta jinjina kai. Mun bar ta, Allah ya maku albarka. Wallahi yadda na ga jama'a ana ta hirar wannan abu, sai ya tuna min da takaicin bikinka da ba mu samu mun yi hakan ba. Irfan ya yi murmushi ya ce, kin ga yanzu sai ki fanshe kawai kafin lokacin bikina da Amira, ko kuma bikin Abubakar da Zara. Ke Umma, ai baki da takaici tun daga aurarrakin 'ya'yanki nan a gabanki. Da sauri Ihsan ta koma da kayan, suka yi kicibis da Abba. Ya lura idanunta hawaye ne kwance, don haka ya dube ta. Kuka kike yi ne Ihsan? Wani abu aka yi miki? Kalaman da suka sa su Umma da Irfan fitowa kenan suna kallon ta. Jikinsu duk ya yi sanyi, suna tsoron kada dai a ce ta ji hirarsu. A'a Abba, ba kuka nake yi ba. Duk sai suka yi ajiyar zuciya, ta wuce kawai da kayan. Maganganunsu suna yi mata amsa kuwa. Yau saura kwanaki 2 yana zaune a falo yana tattara wasu takardu. Amira ta kira shi a waya bayan ya kammala kintsa su, ya ɗan duba ya tabbatar Ihsan ta shiga kicin, sai ya bi kiran. Yanzu da Ihsan zaka je wurin nan? Ta yaya zaka jawo wa kanka abin zagi? Don Allah ka rufa mana asiri, ka bari in zo mu je. Ita sai ta zauna a gida. Kada ka manta duk duniya za su ga wannan abu. So kake a yi ta maka dariya? Malama, da Allah dakata.
Kada ki sake kirana da irin wannan maganar, na gaya miki. Ya katse wayar kawai, ransa yana ƙara jagulewa. Kiran Shamsu ya sake shigowa, shi ma dai akan Ihsan yake magana. Dukkan abokansa babu waɗanda ba su yi masa magana akan Ihsan ba. A maimakon ya fahimce su, sai akasin hakan. Domin kuwa ji yake da suna kusa da shi ne, babu abin da zai hana shi bai yi masu wulaƙanci ba. Duk Ihsan ta ji tattaunawarsu, a haka ta ƙaraso ta zauna kusa da shi. Ta ɗauki hannunta da ta gama amfani da ruwa ta manna masa a fuska. Sassanyar ajiyar zuciya ya saki, sannan ya dube ta. Da aka yi ne, kun amso ɗinkunan ku? Ta dube shi yadda yake son kauda damuwar fuskarsa, ta ce, "Ni tsoron idon jama'a nake yi, ko za ka sa Amira a madadina?" Sai da ya jawo ta ta kwanta a ƙirjinsa, sannan ya ce, "Ihsan, har abada baki da madadi. Allah ya riga ya baki wannan girman da matsayinki, kin ji? Ba na amsa ta, kun amso ɗinkunan naku?" Idanunta suka kawo hawaye, ta yi ƙoƙarin shanye su ta ce, "Ba mu amso ba." Ya ce, "Sai zuwa anjima za ku koma? Yanzu hijabi zan sa ko gyale? Ka san ban taɓa sa gyale ba. Kada in sa hijabi a yi ta min dariya. Ki sa duk abin da ya maki in ga mai maki dariya." Ta ɗan yi murmushi kawai. Bayan sun kammala shirye-shiryensu suka bi jirgi zuwa Abuja. A can za a yi masa ƙarin girman. Duk wani masoyin Irfan ya samu isa can. Hatta su Ramatu sun tafi musamman don su sake samun damar yin dariya sosai. Kai tsaye a gidansu na cikin Abuja suka sauka. Shi kuwa Irfan tun da ya tafi ba su sake ganinsa ba. Ya ce kawai su haɗu a can. Umma da Abba da kuma Irfan suka tafi a mota ɗaya. Sadiq da Zara da Ihsan suka taho a tasu motar. Wuri ya yi wuri, manya masu muƙamai ne a wurin da gogaggun matansu sun yi kyau har sun gaji. A lokacin da aka kira Irfan cikin kakin 'yan sanda, sai ya shiga raba idanu, domin har zuwa lokacin bai ga idanun Ihsan ba. Dole ya tashi ya iso gaban manyan 'yan sandan ya sara masu. A lokacin aka ambaci sunan matar Irfan, wato Ihsan, don ta bayyana a wurin. Wurin ya yi tsit, sai yanzu gaban Irfan yake faɗuwa. Ƙwas, ƙwas, ƙwas. Takun tafiyarta ya sa duk aka juyo ana kallonta. Shi kansa Irfan ɗin idanu ya zuba mata. Tana sanye da jan lace, a taƙaice dai shigar jajaye ta yi. Gashin kanta ya sha gyara, ta zubo shi baya. Ta yi ɗauri wanda ya bayyana gashin. Fara ce tas, ta sa ɗan kunnen gold. Har zuwa zoben da ke hannunta na gold ne. Ta yafa wani gyale shi ma ja mai adon duwatsu masu ɗaukan idanu. Duk wanda ya san Ihsan idan ya ganta a yanzu zai gane ta ne kawai a fuskarta da babu abin da ya sauya daga kamanninta sai wannan farin da ya bayyana. Ta yi jan ƙunshi hannu da ƙafa, sai suka ƙara ƙawata fatarta. Shamsu da Yusuf kuwa garin kallo har suna miƙewa tsaye ba su sani ba. Abba da Umma suka kalli juna, sai kuma suka dubi Zara da Sadiq yadda suke ta fara'a. A lokacin Ihsan ta dubi jama'a ta buɗe bakinta alamun dariya. Fararen haƙoran nan suka bayyana, wani irin haƙorin Makka mai tsananin sheƙi ya haska daga cikin bakinta. Irfan ya ci gaba da kallonta kawai. A 'yan watannin baya ya yi ta zargin akwai wani abun da take ɓoye masa. Sai dai ya kasa gano ko menene sai yanzu. Yadda ƙugunta da ƙirjinta suka cike tam ya sa zuciyar Irfan ya ɗan sosu. A kusa da mijinta ta tsaya a lokacin ya shaƙi wani sirtaccen ƙamshi irin wanda bai taɓa jinsa a jikinta ba. Bayan an manna masa ƙarin girmansa ya sara wa IG, ya juya kawai ya sara wa Ihsan. Ƙoƙari take yi ta hana hawayen idanunta zuba, don haka ta rungume shi tsam tana jin wani abu yana yawo a jikinta. "Kada ki min kuka," ya raɗa mata bayan shi ma ya rungume ta. Masu ɗaukar hoto kuwa sai ɗauka suke yi. Ya miƙa mata hularsa, ya ɗan ranƙwafo ta ɗora masa a kansa, sannan ita ma ta sara masa. Yadda ta yi ko maƙiyinta ne ya gani dole ya ji ta burge shi. Bayan an kammala ne tana riƙe da hannun Irfan suna bin mahalarta taron suna gode musu. Dukkan maganar da take yi da Turanci take yin sa, don ta ƙi yarda ko da wasa ta furta wata kalma ta Hausa. Da haka har suka ƙaraso wurin su Shamsu da su Ramatu. Ihsan ta miƙa wa Ramatu hannu suka gaisa. Tana kallon tsabar mamaki a cikin idanunsu. Har gaban Amira suka ƙarasa. Kallon kallo kawai suka dinga auna wa juna. Sannan Ihsan ta saki murmushi ta ce, "Da fatan za ki koma gida lafiya."
Ta jawo hannunsa suka wuce wurin Umma da Abba. A nan kuma sai dauriyarta ta gaza, ta saki hannunsa ta faɗa jikin Umma tana kuka mai sosa zuciya. Tunda take jin mutane masu kirki da karamci, bata taɓa jin ko ganin kamar su Umma da Irfan ba. Ita kuwa Zara juyawa ta yi ta miƙa wa Sadiq hannu suka tafa. Karaf akan idanun Irfan ya kafe su da ido. Hakan ya sa duk suka waske. A gajiye sosai suka koma gida. Sai dai fa sun tafi sun bar mutane da yawa cikin waswasi. Wasu ma saboda ana ba su labarin munin matar Irfan ya sa suka halarci wurin. Sai dai kuma ganin akasin hakan ya ba su mamaki. Gashi kuma tabbas Ihsan ɗin ce dan daga sunanta, amma ba wacce suke tunanin gani ba. Shi kansa Shamsu da mutanensa sun tabbatar ita ɗin ce, amma yadda aka yi ta sauya daga jiya zuwa yau abin mamaki ne. Shi kansa Shamsu ya ganta gani sosai don shi ya kai su filin jirgi. Duk yadda Irfan ya so ya haɗu da Ihsan don ta amsa masa wasu tambayoyi, abin ya faskara domin ta yi ta kaucewa hakan. Haka Zara da Sadiq har suka tattara suka koma gida. Sai kuma aka hau gagarumin shirin walima. Ihsan ta ɓoye kanta aka ci gaba da yi mata dilka irin na asalin Maiduguri. Gashin nan ya ƙara shan gyara sai sheƙi yake yi. Wannan karon adon blue suka yi kalan sararin samaniya. Shi ma irin shigar da ya yi kenan. Shi kaɗai ya san me ke cikin zuciyarsa. Sai ya ba Ihsan mamaki. Bayan sun zauna ya sake juyowa yana kallonta. Ta yi kyau har ta gaji. Jikinta har wani yalo-yalo yake yi tsabar gyara. Amira ta samu isowa, sai dai jikinta a sanyaye yake. Ta tabbata lokacin rabuwanta da Irfan ne ya zo, tunda har yana tare da Ihsan a matsayin mata. Sai dai har yanzu bata daina mamakin yadda aka yi wannan baƙin ya kankare ba. Ko ɗigon baƙi babu a jikinta. Su Umma da Abba suka ƙaraso. Da isa Umma take nuna Ihsan a matsayin matar Irfan. A kaf cikinsu Irfan ne kawai fuskarsa babu yabo babu fallasa. Sannan irin kallon da yake yi wa Ihsan, ita kanta ta fahimci kallo ne da yake sanar da ita girman laifinta a wurinsa. Bayan an buɗe wurin taron da addu'a, mai gabatarwa ya juya yana kallon Ihsan ya fara bayani kamar haka: Amarya kuma uwar gida a gurin mai girma CP, wato Hajiya Ihsan za ta yi wa jama'a barka da zuwa. Daga nan za ta gaya mana wane ne mijinta, domin kuwa kowa ya san babu wanda ya kai mace sanin waye mijinta. Ihsan ta ɗan waiwayo ta dubi Irfan da ya ƙara wani kyau da kwarjini. Ta ga yadda ya ɗan haɗa rai, ta yi murmushi, ta tashi ta fito. Duk yadda zan fasalta irin kyan da ta yi ba lallai bakina ya iya fasaltawa ba, amma dai na baku gari. Sansanyen muryarta ta fara kwararo bayani bayan ta kore shaiɗanu. Ta yi godiya sannan ta waiwayo ta dubi mijinta. Duba na tsanake kafin ta mayar da bakinta daidai saitin abin maganar da ke hannunta. Allah ya saka wa mijina. Tana furta hakan hawaye suka sauko daga idanunta. Jikinsa ya yi sanyi da jin furucinta. Wuri ya hargitse da hayaniya, kowa na faɗin "Amin mai kyau." Sunan da suka laƙaba mata kenan. Zara ta ƙaraso ta sa tishu ta ɗauke mata hawayen ta koma gefe. A lokacin wurin ya sake yin shiru. Ihsan ta sake ɗagowa ta dubi mutanen wurin. Ta ɗora idanunta akan Amira, ta sauke ta ɗauke kai, ta kalli su Shamsu tana tuna kalamansa a kanta. Sannan ta ce, duk ƴa macen da ta sami Irfan a matsayin mijin aure ta gode wa Allah, domin kuwa ta samu namijin da zai ɗaga wa matarsa ƙafafu ta shiga aljanna ba tare da hassada ko mugunta ba. Mijina ɗan aljanna ne insha Allahu. Sunan mijina mijin marainiya. Ina so a yanzu zan gaya muku wane ne mijina da irin ƙoƙarin da ya yi wanda samun kamarsa sai an yi da ƙyar. Tunda ga waɗanda ba su kai shi komai ba sun gaya masa ba za su iya rayuwa da ni ba. Wuri ya sake ɗaukar shiru, kowa ya fahimci akwai magana mai girma a zuciyar Ihsan, wadda ta zaɓi wannan ranar a matsayin ranar da za ta fitar da abin da ke ranta. Ihsan ta ɗan yi shiru, tana so yau ta gaya wa duniya irin ƙoƙarin da Irfan ya yi a kanta. Tana so Irfan ya san abin da ta ɓoye masa a gaban jama'a. Tana so yau su Shamsu su san wace ce suke wulaƙanta halittarta. Tana so ta gaya wa duniya har yanzu akwai maza masu son zuciyar mace ba wai kyawun fuskarta ba. Yau take so kowa ya fita daga cikin duhu. Waɗanda suka kwana suna tambayar yadda aka yi Ihsan ta canza zuwa fara a lokaci guda.
Su ma su samu amsar zai fitar da su daga duhu. Ta ji daɗin yadda ko'ina ake haska abubuwan da ke faruwa, ƙila labarin ta ya ƙara wa munana ƙarfin gwiwa, ko ba su yi kyau ba su dai gane akwai waɗanda za su so su a hakan ba tare da duban wannan munin ba. Tiryan-tiryan Ihsan ta bayar da labarin haihuwarta har izuwa yadda Irfan ya karɓe ta ba tare da ya ji ƙyamarta ba. Ya inganta rayuwarta. Kasancewar Ihsan har yanzu bata san dalilin da yasa Irfan ya karɓe ta ba. Bata san Suleiman ya sadaukar da ƙodarsa ga Abba ba. A ganinta ko ma menene dai, ta san Irfan ya yi abin da da wahala a samu namiji irinsa. Ga kyau, ga ilimi, ga kuɗi, kuma ya aure ta a yadda take. Ta dire maganarta cikin jajayen idanunta. Gaba ɗaya ɗakin taron aka yi tsit. Abokan aikin Irfan sun jinjina masa don bai taɓa gaya musu yadda aka yi ya aure ta ba. Haka mutuwar Suleiman ya ɗaga musu hankali matuƙa, wanda har ya sa musu rauni cikin zub da hawaye. Ita kuwa Ihsan shashsheƙa ta fara yi, sai kuma ta yi ƙoƙari ta haɗiye kukanta tana ajiyar zuciya. A cikin abin maganar suka ji muryar MC yana cewa, "To yaya aka yi kika samu halittarki ta da da kika gaya mana? Baki buɗe mana wannan ba." Ta sake duban Irfan, wannan karon cikin idonsa ta kalla, shi kansa ya yi tagumi kawai yana kallon ta. Ta sake waiwayawa tana duban jama'a. Tabbas kowa ka kalli fuskarsa zaka tabbatar da abin da yake son ji kenan. Ta dubi Zara, hakan ya sa ta yi saurin ƙarasowa kusa da ita, ta goge mata hawayen. Sannan ta ɗaga mata gira ta sake duban Sadiq, shi ma ya ɗaga mata kansa, sannan ta ja hanci ta ci gaba da cewa, "Mahaifiyata tsantsar Bafullatana ce, don haka na ɗebo kamanninta sak. Tunda Baban Marka ta tabbatar da kyawuna tun ina ƙarama, sai ta zaɓi ta canza min halittata. Wani abu take shafa mini wanda take karɓowa daga gun wani bokanta. Wannan abun za a iya kiransa da shuni, kuma shi abun nan idan aka shafa maka da wahala a gane asalin halittarka, duk hasken mutum kuwa. Tana shafa min abin tana kuma yi min hayaƙi, ga kuma rashin wanka, hatta maganin baƙin jini bani take yi. Kamar yadda na gaya muku, na sha wahala a gurinta. Suleiman ne ya taimake ni a lokacin da na fara girma, sai ya zamana da kaina nake amfani da wannan abun da Baba Marka take bani. Na so in daina amfani da shi, ban san yadda aka yi ba. Ta zugo mahaifina ya zo ya ce min magani ne mai kyau saboda aljanu da mayu, don haka in dinga amfani da shi. Idan ya ƙare in yi wa Baba Marka magana za ta dinga kawo mini. Don haka na ci gaba da laftawa a jikina. Ko wanka na yi ina fitowa zan shafa jikina da shi. Ban taɓa shafa mai ba sai wannan abun. Tun wata rana da na shafa mai a kai na ga ina ta walƙiya, baƙina yana sake fitowa sosai. Hakan ya sa na tsorata na daina shafa mai. Na san za ku ce idan na yi wanka abun baya fita ne. Abu ne da aka haɗa shi da sihiri. Ko na yi wankan ma baya fita. Har na gama rayuwa da Suleiman ban taɓa sanin asalin kalata ba. Ashe mahaifina ya ba Suleiman wasiƙa kafin ya rasu. Ya gaya masa komai akan rayuwata. Ya tabbatar masa da ni fara ce ba baƙa ba. Ga abubuwan da ya ji Baba Marka tana gaya wa ƙawarta. Don haka idan na mallaki hankalin kaina, ya damƙa min wasu abubuwa in yi wanka da abin har na tsawon kwanaki 7. Suleiman bai taɓa gaya min ba, bai taɓa bani ba har sai bayan ya sake ni na auri Yaya Irfan. Kwana ɗaya da kawo ni gidan sabon mijina, Suleiman ya kawo mini saƙo ya ba mai gadi ya bani. Sai da aka yi kwanaki sannan na buɗe, takardu biyu na gani. Ɗayan ya fi yawan rubutu, ɗayan kuma rubutun babu yawa. Ban fahimci rubutun ba, kasancewar ban iya karatu ba, sai wasu busassun ganye da na gani da sauran tarkace na. Ban damu ba, na ɓoye akan zan tambaye shi ko menene. Ban samu damar tambayarsa ba, Allah ya yi masa rasuwa. Ihsan ta duƙar da kai tana jin wani baƙin ciki yana ƙara ratsa ta. Tana jin kamar yau ne ta yi ido biyu da gawan Suleiman. A hankali ta ci gaba da cewa, tun bayan rasuwar Suleiman kullum sai na ɗauki wannan takardun ina kallo. Sai a lokacin na ji ciwon rashin iya karatuna. A lokacin na ƙudirce aniyar sai na yi ilimi ko domin Suleiman ya yi alfahari da ni da kuma in ga na iya karatu don in karanta wannan takardu. Na yi alƙawarin ba zan taɓa kaiwa wani ya karanta mini ba, da kaina zan karanta. Waɗannan takardun sun ci gaba da zama abokan hirana har zuwa lokacin da na buƙaci Zara ta zama malamata.
Ba zan iya cewa Zara komai ba, sai Allah ya saka mata da alkhairi. Ta dage da iya ƙarfinta tana koya min rubutu da karatu. Ita ta sa Umma ta shiga kasuwa ta siyo mini littattafai na koyon Turanci da na koyon Hausa. A gefe guda, Yaya Irfan yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen koya min karatu, amma saboda haushinsa da nake ji, sai nake nuna masa bana fahimtar komai. Babban damuwata kawai ya sallame ni in koma ƙauyenmu. Gani ma nake yi shi ya kashe min Suleiman, shi ne mutum na farko da ya fara raba ni da Suleiman. Don haka nake yi masa kallon wani azzalumi. Da na gane karatuna shi ne a gabansa, sai ni kuma na ci alwashin in dinga ba shi haushi har ya gaji ya tsane ni ya kore ni. Kullum a cikin wautar nan nake tafiya. A lokacin da na tabbatar na iya karatu, sai na warware takarda ta farko, wanda ita ce ba ta da yawan rubutu. Bayanan mahaifina na gani akan halittata da kuma yadda zan yi amfani da ganyen magarya wajen warware dukkan wani sihirin da ke jikina. Ya ƙara da cewa in daina amfani da wannan abun domin shi yake sanya ni baƙi, ni ba baƙa ba ce, fara ce. Na yi ajiyar zuciya ina ƙara mamaki, domin da abuna na zo gidan, kasancewar Baba Marka ta aiko min da shi da yawa tun kwanaki 2 kafin tafiyata Kaduna. Na sake warware ɗayan. Kalaman Suleiman na gani yana cewa in yi wa Irfan biyayya, in yi karatu, shi ne babban burinsa. Idan na wulaƙanta Irfan, tamkar shi na wulaƙanta. A cikin rubutun ne nake jin wai ashe Irfan ya taɓa yi masa wani taimako. Su Irfan sun je wani aiki a ƙauyen da ke kusa da Saulawa. A ranar shi Suleiman ɗin abokansa suka rinjaye shi akan su je su yi fashi. Bai taɓa sata ba. Sai a ranar suka shiga wani gida da daddare a cikin wani ƙauyen, ashe sun haɗa masa mugunta ne, suka kashe matar gidan suka manna wa Suleiman. A cikin daren nan su Irfan suka kama Suleiman da abokansa. Irfan shi ya kama Suleiman ya riƙe shi, yana ganin yadda yake kyarma sosai sai ya jawo shi gefe. Suka dubi juna sosai. Irfan ya girgiza shi yana tambayarsa me ya faru. A nan ya gaya masa komai tare da roƙon Irfan ya taimake shi. Idan mahaifinsa ya ji, zai iya haɗiyar zuciya ya mutu. Irfan ya jinjina lamarin, ya tambaye shi daga inda yake, ya gaya masa. Don haka ya ciro kuɗi ya bashi, ya ce ya bi ta baya ya wuce gida. Amma idan ya yi bincike ya gano har da shi a kisan nan, zai lalubo shi duk inda yake. Ya ɗaga kai alamun ya amince. Har ya yi nisa ya dawo. Irfan ya daka masa tsawa akan ko so yake sai an kama shi. Suleiman ya girgiza kai. Cikin hawaye ya ce sunansa yake son sani. Babu ɓata lokaci ya amsa masa da Irfan Abbas. Daga nan ya yi ta gudu. Bayan an yi bincike aka gane Suleiman bai da laifin komai sai na bin su zuwa fashi. Haka Irfan ya kashe kes ɗin Suleiman ba tare da ya san shi ba. Ba tare da ya san shi ɗin ɗan mai gadin gidansu ba ne.